Malam Abashe da Bilkisu da Uwani, me ya hana ku zuwa kotu yau?
Ba mu san yau ba ne ranar kotu.
Rajistara.
Ranki ne.
Ka ce ka kira Uwani a waya.
Dan na faɗa musu a waya da na kira su, ranki dai.
Allah taimake ki. Wannan Ƙofar Audu gashi nan da ran Allah shi iji har gida. In gaya mun cewa yau an fasa zama kotun nan. Kuma gashi nan da ran Allah, ba ƙarya ne maka ko ba kai gaje gaya mun ba.
Ƙofar Audu, haka aka yi ka ce ka janye?
Ƙarya yake yi, ya mai shari'a. Ni rabon da in gansa ma na manta, sai ranar da muka haɗa a hanya yake gaya mun shi fa sun gaji da zuwa kotu, kuma wannan ƙasa tamu da ka kai ƙara gwara a kai, saboda haka ni ne wahalalle, ni zan ci gaba da zuwa kotu. Gashi nan da ran Allah, ƙarya yake.
Matsiyaci da ka kawo mu nan ɗin ma, ai ba kashe mu za a yi ba.
Ke, ya isa haka, ki san abin da yake faɗa, a gaban kotu kike.
A kai mun su gidan gyaran hali a ajiye su sai an neme su.
Ranki da muna neman alfarma. Taimaka mana. Muna neman alfarma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.